Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. To, alhamdulillahi ala kulli halin. Farko muna addu'a Allah Ubangiji ya yawaita mana mutane irin Dr. Bello Bala Tinka Point, masu imani da tausayi, wanda ba wata kujera suke riƙe da ita ta siyasa ba, kawai Allah Ubangiji ya rufa musu asiri ya yi su attajirai. Allah Ubangiji ya ba shi dukiyan Elon Musk, ya haɗa mar da na Bill Gates, ya haɗa mar da Ambani. Allah Ubangiji ya haɗa mar da dukiyan mai Amazon. Allah ya haɗa mar da dukiyar mai wannan, mai sunan wireless na internet, menene menene, duk wanda yake da kuɗi a faɗin duniya. Allah Ubangiji ya kwato su ya ba wa su Tinka. Wato ya zamto wajibi, ya zamto dole ga dukkan mutumin da yake da imani da tausayi a wannan ƙangi ɗin. Idan ya ga an yi abin alkhairi, ya kamata ya fito ya yaba, ba don komai ba, saboda ana cikin wani yanayi, ana cikin wani hali, ana cikin fatara, yunwa, rashin abin yi, rashin abinci, rashin abin sha. Yanzu idan ka je ka ga asibitoci, za ka samu yara ƙanana har da ma manya, za ka samu suna nan suna gwanjaɓe, suna ragwargwaje, ba don komai ba saboda yunwa. Yau daga cikin mutane da suke mutuwa a ƙasarmu ta Najeriya, daga cikin kashi 10, kashi wajen za mu ce kashi uku da wani abu duk suna mutuwa ne a sanadin yunwa. Daga cikin yara ƙanana masu mutuwa yanzu a ƙasarmu, daga cikin kashi 10, kusan kashi 4 duk yunwa ne yake kashe su. Sannan kuma still yanzu yakan yi wahala daga cikin kashi 10 ba za ka samu gida kashi uku masu ci sau uku a rana ba. Kashi 7 su suke iya cin abinci a rana sau ɗaya. Kashi 8 su suke iya kwana da yunwa, ba don komai ba saboda fatara da Allah ya jarrabe mu da ita, da iftila'i da Allah ya jarrabe mu da shi. To a wannan ƙangi mutum ba gwamna ba, ba sanata ba, ba reps ba, ba minista ba, ba wani ƙatoton hamshaƙi a gwamnati ba, ya cire naira na dukan naira miliyan 100. Nan ma ɗan kasuwa mai ci da guminsa, ba ƙatoto ko tiƙeƙen ɓarawon gwamnati ba, daga aljihunsa yake yi. A gaskiya ya zamto wajibi, ya zamto wajibi a kanmu, tunda a koda yaushe muna kira akan a taimaki al'umma. Dukkan addu'o'inmu sun fi karkata akan wannan jarabawa da ƙasar nan take ciki. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshenta. Don ƙasar nan wallahi tana cikin wani masifa da wani bala'i wanda idan dai kana ɗan adam rayayye balagagge, kai ko yau aka haife ka, ka san ƙasar nan tana cikin wani yanayi. Saboda nonon da zaka sha daga wajen uwarka dole sai ka ji shi wani iri. Da haka ya zamto mana dole, ya zamto mana tilas mu ci gaba da kiran shugabanni. Shugabanni, ya kamata a ce ku ne za ku yi koyi da irin abin da Tinka yake yi. Ba tare da kun bashi amanan komai ba, ba tare da kun dangwala masa ƙuri'a ba. Hasali ma a nawa tunani da nawa sanin akwai kuɗaɗensa da yawa da wannan gwamnatin bata biya shi ba. Amma muna kira da babban murya. Muna so wannan gwamnati ta yi dubi idan tana yi don talaka, idan kuma tana yi don al'umma, in kuma tana yi don tausayi da imani na halin da talaka yake ciki. Mutumin da zai cire naira miliyan 100 daga aljihunsa, idan ka bashi hakkinsa, ayyukan da ya maka, kuɗaɗensa da suka rage, kana gani da nawa zai fitar? Da sai dai a ce yanzu ya fitar da naira miliyan 250, inda ababensa da ke hannu an mimmiƙa mar, an babbashi abinsa. Don haka mai girma gwamna, muna kira da babban murya. Mun san cewa kana yi don talaka. Tunda kana yi don talaka, duk wani aiki da zaka bayar a jihar Gombe, kar ka sake bawa shi kowa, ka bawa shi Tinka, ba don komai ba saboda idan ka bashi, al'umman annabi, al'umman ka zai tallafawa, al'umman ka zai taimakawa. Da haka mai girma gwamna, wannan sauƙi ne Allah ya kawo maka har cikin gidanka, har cikin ɗakinka. Tunda kana da mutane irin waɗannan, me ya kamata a ce mai girma gwamna ka yi? Tunda a ko da yaushe kai kana neman wanda zai riƙe ma talakanka, kai kana neman wanda zai taimaki talakanka domin ya kawo maka wani sauƙi ko sassauci wanda ko da a ranar gobe ƙiyama kana da yanda za a yi ka kare kanka idan dukkan wata dukiya ta kwangila za ka ɗauka ka ba wa Tinka, ba don komai ba saboda al'umma yake yi wa, kuma kai kana yi don al'umma ne, kuma kayan al'umma ne a hannunka. To mai girma gwamna, lalle wannan ba ƙaramar rahusa ka samu ba. Da haka duk wani aiki da za a yi shi na kwangila a cikin Gombe ya zamto wajibi, ya zamto tilas idan kana yi don talaka, idan kana yi don al'umma. Wa kake nema wanda zai maka rangwame da sassauci Banda Allah da bayin da Allah ya ba wa dama irin su Dr. Bello Bala Tinka Point, to ya kamata, mai girma gwamna, ka ƙara tallafa musu. Tallafa musu kanka ka tallafawa. Ba su kwangiloli a matsayinsa na ɗan ƙasa, ko ma dai yaya za a ce ɗan ƙasa ne, ba ɗan wani wuri muka ɗauka muka je muka bawa ba. Kuma shi muna shaidawa, mai girma gwamna, a yau da a ce dukkan kwangilolinka kana ba wa Dr. Bello Bala Tinka Point a cikin jihar Gombe, ina mai tabbatar maka babu wanda zai ce mai girma gwamna baya kyautawa. Ina mai tabbatar maka babu wanda zai kai ka farin jini a kan gwamnonin ƙasar nan. Ina mai ƙara tabbatar maka a duk inda ka fita ko a ina ka je, ina mai ƙara tabbatar maka credit ɗin da Tinka yake, dukkan abin da yake yi, muna masu ƙara tabbatar maka zai koma gare ka ne, domin mutane ba za su zauna cikin yunwa da fatara ba. Naira miliyan 100 a wannan ƙangi ba ƙananan kuɗi ba ne, ba kuma gwamnati ba ne shi. Ina ga mai girma gwamna idan kwangiloli duk da kake ba 'yan Trihecta nan, ina a ce shi kake bawa? Ai da kai kam alhamdulillahi, mai girma gwamna. Mai girma gwamna, kai kam da alhamdulillahi hadda masha Allah. Saboda ba don kawai ba, saboda zai tallafa wa al'ummanka. Duk yanda za a yi, ɗan Gombe ne, ɗan cikin garin Gombe ne, ɗan ƙwaryan Gombe ne, mai ƙaunar ka ne, ya baka gudumawa. Sannan kai kuma ka riƙe amanan kayan al'umma, kana nema kuma wa zai tallafa musu a ƙarƙashin jagorancinka da mulkinka. To mai girma gwamna, ga wani Allah ya kawo ma har cikin gidanka, har cikin ɗakinka. Duk wata kwangila da kake bayarwa yanzu, wani Trihecta, wani waye, duk ai wajirar da su. Babu aikin da Trihecta za su iya yi wanda Tinka ba zai iya ninkin ba ninkin irinsa ba. Mai girma gwamna, al'umma kake tare da su, al'umma kake jagoranta, al'umma kake shugabanta, irin su Dr. Bello Bala Tinka Point. Mu talaka mun shaida, mun yarda, mun aminta. Kuma mai girma gwamna, idan kana yi don talaka, kana yi don al'ummanka, kana yi don Gombe, ka ɗauko dukkan wata kwangila ka ba Dr. Bello Bala Tinka Point, saboda rahusa ce Allah ya kawo maka, dama ne Allah ya baka, ni'ima ce Allah ya kawo ma ita har cikin ɗakinka, ba don komai ba saboda yana tallafa wa jagorancinka da sauransu. Yau muna sane da cewa akwai mutane da yawa da suke ƙorafi, suke kuka cewa tunda gwamnatin nan ta hau sun wahalar mata, amma ba abin da suka shaida. Da a ce dukkan wata kwangila ko kwangiloli da yawa suna karkata a wajen Tinka, wallahi mai girma gwamna, da ba za ka ji wannan koke-koken ba. A matsayinka na gwamna, dole kai ɗan adam ne, mai girma gwamna, ajizi ne. Ba zai yiwu a ce dole ka san da dukkan wanda ya wahalar maka kuma sai ka iso har inda yake ba, sai dai ka yi iya iyawanka. Shin menene iya iyawan? Sai ka ƙara ɗaga irin Dr. Bello Bala Tinka Point ƙafa domin ya ci gaba da rage maka nauyi da yawa, ya ci gaba da rage maka nauyi da yawa. Mutumin nan fa, mai girma gwamna, ba wai ba matsayi yake riƙe da shi ba, sannan kuma yana ɗan kasuwa yake yin wannan abubuwa ɗin. Gaskiya mai girma gwamna, wannan ni'ima ce wanda Allah ya kawo ma ita har gida. Muna so ka ƙara riƙe ta da hannu bibbiyu. Abu na gaba, mai girma gwamna, muna masu jinjina maka, muna masu maka godiya bisa irin yadda ababe da yawa suka faru a wannan ƙangi na zanga-zanga, inda aka same ka aka yi tsayin daka, aka ce lallai dole mai girma gwamna sai ka sa curfew. Sai ka ce yanzu ma yaya, balantana a sa curfew? Talaka yana kwana da yunwa, talaka yana cikin wahala, wani sai gari ya waye zai je ya nemi abin da zai ciyar da iyalansa. Idan ka sa curfew kuma ya abun zai kasance? Kai ba azzalumin shugaba ba ne. Mun yadda, mun aminta, mun yi godiya a nan, kuma muna maka albarka a nan. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya maka jagora. Mai girma gwamna, ina kira da babban murya, ina tunatar da kai abubuwa da muka yi da yawa. Mai girma gwamna, idan ba za ka manta ba, ka yi mini rantsuwa, ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa ba za ka bani kunya ba. Ba don kawai ba, saboda gwagwarmaya da muka yi da wahalar da muka sha. Mai girma gwamna, ban san adadin sau nawa ka min rantsuwa ba, ka rantse mini da Allah, ka ce wa billahi allazi wallahi tallahi ba za ka bani kunya ba. Ka san yadda na yi fama da ƴan uwana a lokacin zaɓe, duk ka san da wannan. Kuma hasali ma kai kake faɗa, kai mai girma gwamna, ka taɓa buɗan baki ka faɗa, ka ce Khalid, yadda ka shafa wuyanka jini, duk abin da na maka ban faɗi ba. Mai girma gwamna, wa billahi allazi mun yi wannan da kai bila adadin. Da haka mai girma gwamna, ina kira da babban murya, lokaci ya riga da yayi. A yanda Khalid yake son ka, yake ƙaunar ka, ya kamata ka duba abin da ya kamata, abin da ya cancanta, abin da ya dace. Ni ɗin nan magidanci ne, ina da gidana a nan, ina da gidana a Kano, duk ba komai ya kawo mini wannan ba saboda gwagwarmaya. Ina so kar gwamnatin nan ta ƙare a ce babu abin da zan nuna mai girma gwamna na yau wannan fili ko wannan plaza ko shagunan nan ko kuma misali wani abu Da zan yi alfahari da shi in ce a gwamnatin da muka wahalar mata ne, muka ƙi 'yan uwanmu, muka so shi, muka ƙaunace mu, bai ba mu kunya ba. Ko mai girma gwamna, ina mai ƙara tunatar da kai, kai min rantsuwa still ka ce wa billahi lazi wallahi ba zan ji kunya a wajen magauta ba. Mai girma gwamna, ban san adadin sau nawa ka min wannan rantsuwa ba, ban san adadin sau nawa ka min wannan alkawari ba. Lokaci yana yi, ni ka idan na ce ba na ƙaunar ka, na maka ƙarya. Mai girma gwamna, kana mutunta ni, kana daraja ni, kana martaba ni, kuma duk abin da ya kamata na mutuntaka kana mini shi. Amma mai girma gwamna, ni ma faɗan adam ne, magidanci ne ni, kuma da iyalina, akwai kuma wanda suke ci a ƙarƙashina. Yau idan ka taimake ni, ba na buƙatar matsayi ko na deputy gwamna ne a wannan gwamnatin, ba na buƙatar matsayi ko na deputy gwamna ne a wannan gwamnatin. Ni abin da nake buƙata, mai girma gwamna, ka taimaka mini. Wani irin taimako za ka mini? Mai girma gwamna, akwai taimako, taburman gwamnati tana da faɗi. Ina mai godiya bisa mutunci, mutuntawa, darajawa da karramawa. Amma mai girma gwamna, ba shi kaɗai nake buƙata ba. Ina so mai girma gwamna ka taimake ni, amma ba ka ban matsayi ba, ba na son matsayi ko na deputy gwamna ne. Amma mai girma gwamna, taburman gwamnati tana da faɗi. Mun san taburman gwamnati na da faɗi saboda mun je bariki, mun ga abin da ake a bariki. Mun je bariki, mun ga ayyukoki da ake a bariki. Mun san shige-shige, mun san kutse-kutse, mun san fuje-fuje. Mun shiga, mun yi kutse-kutse, mun hude-hude, mun shiga kuma mun amfana, kuma an amfanar da wasu ma. Mu ma wasu ko sun amfana a ƙarƙashin mu. Yau ƙaddara mai girma gwamna, ina mai tabbatar maka, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, yau mai girma gwamna ka taimake ni, wallahi tallahi sai ka ce ka makara tuntuni da ma ka taimake ni. Mai girma gwamna, ni na yi imani da Allah, baka isa ka biya ni wahalata ba. Ni na yi imani da Allah, babu abin da ya fi raina. Na ba da raina a kanka, na ba da lokacina a kanka, na ba da rayuwata a kanka, na yi baƙin jini a kanka, ‘yan uwana sun ƙi ni a kanka, na yi faɗa da ‘yan uwana a kanka, an yi attempting ɗin rayuwata a kanka ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Mai girma gwamna, mutum ne wanda kai baka mantuwa. Mun san cewa mutum ne kai wanda baka mantuwa. Mai girma gwamna, ina mai ƙara tunatar da kai a matsayinka na mumini, bawan Allah, wali mai tsoron Allah kuma mai kishin addininsa. Mai girma gwamna, ka rantse min, ka ce wa billahi lazi ba za ka bani kunya ba. Wa billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na yi alfahari da wannan gwamnati. Mai girma gwamna, ka sani a baya na ce rabuwa da kai tamkar ridda ne. Akwai lokacin da kowa ya gudu ya barka, ya kasance saura ni kaɗai. Na ce babu inda zan je, da daɗi da ko ba daɗi. Mai girma gwamna, kar mu ringa manta baya, rayuwar duniya ƙurarriya ce. Kar mu manta baya, rayuwar duniya ƙurarriya ce. Na yadda kana mutunta ni, na yadda kana daraja ni, na yadda kana martaba ni, amma bayan wannan fa akwai abin da nake buƙata. Daga ƙarshe, mai girma gwamna, ina yi wa Allah godiya. Ina so Aminu Yuguda AG ka masa godiya na musamman bisa irin abubuwa da yake wa al'umma da bisa irin abubuwa da yake mini. Da kuma mai girma gwamna, baka da na biyunsa a cikin wannan gwamnatin naka. A kaf gwamnatin nan, mai girma gwamna, babu mutumin da yake maka ɗawainiya, yake son ka, yake ƙaunar ka fiye da Aminu Yuguda AG, Accountant General. Da haka Aminu, Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya maka jagora. Na san cewa dattakunka da gaskiyarka da ta sa mai girma gwamna yake son ka, yake ƙaunar ka. Ina mai muku addu'a da fatan Allah Ubangiji ya ci gaba da dawwamar da ku tare. Amma mai girma gwamna, akwai wata hanya ɗin nan, idan aka ɗauko ta sai aka abun nan ɗinta, idan aka juyo, ka san mutane su fassarar su AG, AG. Mai girma gwamna, idan har lokacin ma aka saki igiyoyin nan, to Allah ya hutar da kai. Don a kaf Gombe babu kaman Tinka da Aminu Yuguda. A kaf kuma gwamnatinka babu kaman Tinka da Aminu Yuguda. Haka mai girma gwamna, duk wata kwangila a tura ta wajen Tinka. Duk wani abun da ya shafi harkan amana kuma dama yana wajen Aminu. To a ci gaba da tafiya a danƙon amana, a ci gaba da tafiya kuma a bashi amana kamar yadda aka bashi yanzu. Ko a lahira Allah ya tambaye ka, wallahi tallahi kana da mafita. Ka san ka yi bashi hanya ne da hanyoyi da hanya wanda suke ɗaukan hanya. Amma fa wallahi tallahi shi kam duk abin da ka masa, wallahi ba ƙaunar ka yake yi ba. Wallahi duk abin da ka bar ba ƙaunar ka yake yi ba, kuma kullum zagin ka yake da shi da mutanensa. Haka wallahi tallahi mai girma gwamna, ka san ni na ga ma gaskiya fa mai girma gwamna, ka san ni ba dungu ba boyewa. Da haka ina tare da kai dubu bisa dubu.
Mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa, ɗan majin Gombe na farko, Allah Ubangiji ya sa kamar yadda ka fara lafiya ka ƙare lafiya. Allah Ubangiji ya dawamar maka da kimarka da darajarka da martabarka da imaninka a cikin aljannar Firdaus. Allah ya ji kan mahaifinka, Allah ya ji kan mahaifinmu, Allah ya ji kan mahaifiyata. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka ɗaukaka. Allah Ubangiji ya sa a wannan karo na 2027 Allah ya sa ka zanto shugaban ƙasar Najeriya. Amma fa Allah ya saka Aminu, mai girma gwamna. Eh, amma fa mai girma gwamna, ka sani ya kamata ka taimake ni. Jama'a, assalamu alaikum, yau ta kaina nake.